Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah, inda muka kwana jiya yau za mu dora nan insha Allah. Muna nan dai har yau a cikin Suratul Muminuna, kuma za mu tashi kaman aya ta 80 kenan ko da ɗaya, 81. Karatun namu baya gudu ko? Koko kamar na cika magana ta ce sai yawa koya aka yi ne. Karatun baya gudu ko? Mu riƙa ruga da gudu ko? A tafi haka da dikin dikin? To, ai kuwa daɗe ba a yi da yawa ba. To, insha Allah, to Allah ya taimake mu. To, bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
To Allah ta'ala ya ci gaba da jan hankalin Qurayshawa wanda aka saukar da littafin nan a lokacinsu, da ma duka wanda yake da hali irin nasu a duniya da a wannan lokacin, da wanda za su zo, da wanda na yanzu da na nan gaba, saboda halayyar ɗan adam ƙwaya ɗaya ce, fiɗararsa kuma guda ɗaya ce. Allah ta'ala ya kafa masu hujjoji cewa shine ke rayawa, shine ke kashewa, shi ke da canjin dare da rana. Me suka ce? Sai suka faɗa abin da na farko suka faɗa. Me na farko suka faɗa? Mutanen Adu da Samudu da mutanen Annabi Shu'aibu da mutanen Annabi Lut. Me suka faɗa? Alaihimus salam. Qalu a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthu. Yanzu idan muka zama turbaya, muka zama ƙasusuwa, a inna lamab'uthu, da gaske za a tashe mu? Abin da suke cewa kenan. Wannan kaman ya zama wani faifai, kowa shi yake sawa. Saboda suna mamaki, kuma har yanzu haka nan ne. Har yanzu akwai mutanen lalle ba su yadda akwai maganar tashin alkiyama ba. Kai ba su ma yadda akwai samuwar Allah ba. Allah samar mai ne, lalle ba su yadda ba. Akwai mutane da yawa kuma sun ci gaba sosai, ci gababbu ne. Ci gababbu ne ta janibin duniya. Ci gababbu ne da ƙere-ƙere da ilmummuka daban-daban da technology iri-iri. Amma suna inkarin samuwar Allah. Ko ka iske suna bautar wasu abubuwa wanda kai a wurinka abun dariya ne. Ka ba ce mutum na bautar ɓera. Wannan abun dariya ne. To amma da gaske ne. In ka je fadan da ake bautan ɓera ta fi gidan nan girma. Ɗakunan da ya fi girman wannan ɗakin da ‘yan ƙananan ramu ƙasa ɓeraye na fitowa ana dama masu madara, da wani tsoho ko tashi bai iya yi sosai. Shi ne hadimin ɓeraye, iyayen gida. In sun leƙo sai riƙe kai haka yana addu'a yana fadanci. To, za ka yi ta mamaki, haka kwakwalwar take, haka suka girma, haka suka iske. Ko kuma wasu suna bautan birai ko masu bautan shanu. Suna nan a Indiya, har da prime minister, shugaban ƙasa baki ɗaya shanu yake bauta ma. Ƙasa ko har da nukiliya. Amma shugaban ta sa yake bauta ma. In ka yanka sa sai yaƙi ya tashi. A garin ku in ka yanka sa wannan mutane sai yaƙi ta ka yanka masa ubangiji. Ka rena masa ubangijinsu. To wannan in suka ce ba lahira ko ba tashin alkiyama, ai shikenan. Da gaske suke. Da gaske suke yi. To kuma idan ya zama na wa'annan mutanen tarbiyyarsu za a ɗauka, ko su ne za su yi ma mutane tarbiyya. Kamar mutum ya aika 'ya'yansa can su yi karatu, su dawo masa da wani sabon tunani, shi ba musulunci ba, shi ba gashi nan gashi nan, sai kuma su zo su ma su haifi 'ya'yansu ko su karantar da wannan tunanin. Me kake tsammanin za a samu?
Hargitsi shi ne. Kullum abin da suke cewa alƙawarin da aka yi mana ba gaskiya ba ne, saboda ba zai yi mu zama ƙasa mu tashi ba. Sun manta da cewa su da ba bakin komi suke ba, ba ma suna. Kuma daga abin da aka samar da su, bincike ya nuna shi ya fi komai rauni, shine wato ainihin mani da shi aka daga shi aka samar da su, kuma shi yafi komai rauni. Saboda haka shi ne ya zama ƙashi da tsoka, shi ne ya zama duk abin da ya zama shi ne. Kun ba su musun wannan, ba su inkari. Haka kuma idan mun zama ƙasusuwa, wato ƙasa ta cinye tsoka kamun ƙashi ya gama lalacewa, tunda shi ma ƙashin yakan koma ƙasa har ya zama in an abin nan aka murza sai ya zama ba komai, ƙasa kawai. Ko munan mun yi wayan sanin wasu wuraren da ake rufe mutane, amma yanzu gidaje ne a kai. Wanda aka haifa gidaje, in ka ce ba su da nan makabarta ce da wani, sai su ta mamaki, ba su sani ba, amma bisa kabara suke zaune. Sannan hanyar daga unguwarmu na in ka je za ka je kasuwa ta wannan bayan unguwar yarin nan, muna ganin kaburar kasusuwa kwankwanci, sai ana yayyabe su haka, in kamar yanzu bazara sai a yayyabe a suturta su. To yanzu ma an daina wannan magana ta an shikenan, sun ma tafi shikenan, babu. Kila ma gidanka yanzu akwai kasusuwan mutane duka yaɓe da su, bai baka sani ba ai. Kasusuwan wasu duk an yaɓe da su. To a haka Allah zai tashi abinsa. Inma amru za a rashi an yaqulahu kun fayakun. Kawai kun fayakun ne kawai, sai a tashi ne kawai, za a tashi ne kawai. Aina lamab'uthu laqad u'idna nahnu wa aba'una hadha min qabl. An yi mana irin wannan alƙawalin da mu da iyayenmu, wato su da kakanninsu an gaya musu haka nan. Ma'ana suna da tarihin annabawan da suka gabata, cewa an aiko musu da annabawa ga irin amsar da suka bayar. Suka ce to an mana irin wannan alƙawarin min qabl hadha in hadha illa asatirul awwali. Wannan tatsuniyoyi ne na mutanen farko, tatsuniya, hira hira ne kawai, cewa wai in an mutu za a tashi, wannan hira ne kawai. Ka gani? Amma yanzu su ilimi ya tabbatar da cewa lalle za a tashi, saboda sun gano abubuwa guda biyu. Na farko dai, mutum in ya mutu ba mutuwa yi ba. Haka ne, kwanan nan suka yi wannan gwaje-gwajen, sun gano cewa idan mutum ya mutu akwai abin da ke wanzuwa a cikin kwakwalwarsa, shi baya mutuwa. Kuma shi wannan abun, duk abin da ake mutum na ji, duk abin da yake mutum yana ji. Wannan bincike ne nuna musu wannan. Kuma wannan abin da ya tabbata kenan ko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce in aka rufe dan Adamu, aka rufe shi a cikin ƙasa, yana jin mutanen da ke zagaye da shi har lokacin da ta suke tafiyan takalma su za su bar wajen, yadda takalma su suke ƙara duk yana ji. Manzo Allah ya gaya mana wannan sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ilimi ya gano cewa ai lalle mutum yana ji, in ya mutu yana ji, duk abin da ake zagaye da shi yana ji, kawai baya iya magana, baya iya motsi, baya iya wani abu. Ɗaya kenan. Na biyu, sun gano abin da ake ce ma ajazu zanab. Dan mutum ya shafa bayansa can ƙarshe ya tafi wurin ɗan rami-ramin nan na mazaunansa, to can ƙarshe in ya taɓa zai ji wani ɗan ƙashi-ƙashi, ɗan ƙululu ƙululu. To wannan jela ce irin ta dabba, amma shi dabba sai aka bar masa jela sai yana kora ƙuda da su. Shi ko mutum sai aka tattara aka soke a ciki, shi mutum jela ce. To shi wannan ƙashin jela ɗin, hadisi abin da manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, za a tashe ku ala ajzikum, bisa kasusuwan da kuke zama a kai. Ƙarshen mazaunanku akwai wannan ɗan ƙululu. To shi wannan bisa wannan ƙashin za a gina mutum ya taso. To su yanzu kwanan nan sun yi bincike sun gano cewa eh lalle wannan ƙashin shi baya rubewa, ko ya zama menene yana nan. Sun dafa shi a cikin zafi mai digiri 500 amma bai narke ba, saboda a kansa za a ɗora mutum, akan shi zai sake tasowa. Saboda haka sun fara tunanin ce lalle akwai makoma, akwai tashi, amma wa zai taso mutanen an tashi me za a yi? To shine wannan buyar musu. Muku duk muna da wannan labarin.
الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Shi ce to a gaya masu, a gaya musu liman al-ardu,
يا إلهي.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون.
To kuma kai masu tambaya, limanil ardu wa man fiha, da ƙasa da abin da ke cikinta na wane ne? Yawwa, na wane ne? Ƙasan nan da abin da ke cikin ƙasan nan, bisa doron ƙasan da ƙarƙashin ƙasan, na waye? Ko? Yawwa, ai wannan ƙasan akwai asarar tare da ita, akwai sirrori bisa ita dai ga kala daban-daban inda ake iya shuke-shuke daban-daban, akwai duwatsu a kai, akwai tekuna da gulabe, akwai ƙoramu, akwai abubuwa na ban al'ajabi a doron ƙasar nan. Ƙarƙashinta akwai nau'o'i na ma'adinai da suka hada da fetur da irin su gas da irin su plutonium da irin su uranium da gasu nan abubuwa daban-daban ƙarƙashin ƙasa. To duka wayannan nawa ne ne? Me za su faɗa bisa fidira? Fidira wato nature, halittar da aka yi musu, bisa halittar da aka yi musu za ta amsa wannan. Sai ya ƙulu na lillah, za su ce na Allah ne, na Allah ne. Eh mana, ko su ko Allah Maɗaukakin sarki, kamar da Quraishi suke cewa, in an ce masu me yasa kuke bauta ma gumaka, sai su ce don su kusanta mu zuwa ga Allah. Wato suna da kalca na yarda da akwai Allah, ko kuma wani abin da suke da'awa. Don menene uluhiyan Allah ta'ala? Shine haimanarsa akan komai. Mutane waɗanda ba su san Allah ba, wanda mu muka sani muke bauta mawa, la'alla suna bautan wani teku, ko suna bautan wani ko tsawa, ko suna bautan aljani, ko suna wato mutum bisa fidira, bisa halittar da Allah ya masa, yana tsoron abin da ya fi ƙarfinsa, abin da ya fi ƙarfinsa na ƙarshe, ko kuma wanda yake sa rai gare shi na ƙarshe, to yakan maida shi Ubangiji, yakan maida shi Ubangiji. Idan akwai wani gagarabadan aljani wanda ya gagaru kowa, ya gagaru komai, sai ce shine Ubangiji. Ta wannan fuska ɗin, wato akwai Ubangiji, amma wane ne ba san shi ba. Amma in wanda ya fi ƙarfin komai ya zama shi ke da komai, ke da kowa ke tsoronsa kuma yake fatan samun alkhairinsa, to Ubangiji kenan. An lura ai. Wani bature mara lafiya, to shikenan ba yi da lafiya a asibiti wata da watanni, shekara da shekara, ta magani ya ƙi warkewa. To likita ya gaya mai lalle ba za ka warke ba, mutuwa ne kawai, sai dai idan za ka roƙi Allah ya warkar da kai. Sai ce wane ne haka nan kuma? Wane ne Allah? Saboda shi bai da addini. Sai ya ce ka hararo wata power, super power da ba a iya rinjaya, ƙarfin ƙarshe. Ka ce shi wannan ƙarfin ƙarshen da ba a rinjaya da kuma shi ke da komai da komai, kana so ya taimaka ya shigo cikin lamarinka. Ya kawi to yana so ya rayu, zuciya ta kare, sai ga hawaye. Yana cewa ya kai wannan ƙarfin ƙarshen da ban san kowa ne ne ba, ka shigo cikin lamarin, sai kawai warke.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Shi da suka ce mutum ai shine Allah, wannan ƙarfin ƙarshen da ba wanda ya fi ƙarfinsa, wanda ke da komai da komai, to shine Allah ɗin. Ƙarfin ƙarshe, super power, super power na ƙarshe, to shine Allah ta'ala. To nature za ta gaya musu haka nan. Nature, fiɗirarsu ta halitta za ta gaya musu cewa lalle akwai Allah ɗin. Sai ƙuluna lillah, ko su faɗa su ce Allah wannan da muke bauta mawa, ko su faɗi sunan wani gunki ko wani dodo wanda ya fi ƙarfin komai da komai a wurinsu, ko wani teku ko wani gulbi. An lura, wato ibara akan cewa akwai wani ƙarfin da ya sha ƙarfin ɗan adam da abin da ɗan adam yake da shi. To shi ake ibara da shi, suke ibara da shi a matsayin Allah ta'ala. Amma mu Allah maɗaukin sarki laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ba mu iya sifanta Allah, ba mu iya cewa ga yadda yake, amma mun san kuma shi ne ke da kowa da komai, saboda athar ɗinsa ga su tare da mu, ga su tare da mu, ga athar ɗin Allah tare da mu. Ko Yawwa, muna gani yanzu ga fanka nan na ta ba da iska. Me ke juya ta? Wutar lantarki. To wa ya ganta wutar lantarki? Wa ya taba ya ji zafinta? Amma ga tana ba mu. Kaga asar din akwai wutar lantarki gashi yana bayyana. Kasantuwan muna magana, muna numfashi, muna motsi, kasantuwan wannan yanayin na canzawa abubuwa ya nuna akwai mai cancanza shi, ba haka ba kara zube ba ne. Ba ba Allah ba, akwai Allah. Allah akwai Allah samamme ne. Yawwa, wannan da nature na ɗan adam, nature ɗinsa. To shine. Insha Allah ta'ala ce a ce musu to afala tadhakkarun, ba kwa tunawa, ba kwa tunani, ku riƙa tunani mana. Mu aiko mutane sun riko alƙawari tun ranan halitta ko alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafili. Bayan an halicci Adamu alayhi salam, an halicci dukkan zarra, mutane a cikin zarra, atoms ƙanana mitsi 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 mitsi, ai adadin baki ɗayansu. Allah tambaye su, ba ni ne ubangijin kuma? Muka ce na'am, kai ne Ubangijinmu ya Allah. Ta ce to kada ka ku zo ranar alkiyama ku ce ba ku san da ni ba. Saboda ka mutum ya san shi ya sanya ma wannan abun, shi yasa yake ɗaukan wani abu da ƙarfi ya ba na Allah, ya ƙarfin Allah ya ba wannan abu, ya ɗauki ƙarfin Allah da gwanintan Allah sai ya ba wannan abu, da niyan a wurin shi shine Allah ɗin. Sai da ya gano Allah gaskiya ɗin sai ya watsar da wancan. Afala ta ba ku tuna ba alƙawarin da aka wo da ku? Qul, ka ce masu na'am.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون.
Qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim. Ka ce wane ne ubangijin sammai guda bakwai? Sammai bakwai. Ta mutum ce to ai shi bai gansu ba, ɗaya ya gani. Ce to wanda ya samar da ɗayan yana da ikon samar da sauran, saboda ka sauran ma suna nan. Ba muna ganin wannan saman gata ba? Yawa, to wanda ya yi wannan yana da sauran. Zai iya ba ya zai iya yi ba, ya yi su suna nan. Sammai guda bakwai. Sannan kuma wanda ya yi wannan ƙasar da muke zaune yana da ikon ya yi guda shidan ƙasa. Ko ba ba? Ƙasan bakwai, saman bakwai. Sannan kowace sama ta biyu ta fi ta girma da tarkace. Muna tarkace a cikin sararin samaniya. Muna da majarrat, abin da ake ce majarrat, galaxies. Muna da galaxies, manya-manyan dunshi na taurari wanda suka ƙunshi biliyoyin tauraro manya-manya. Wayansu ma sun lunka duniyan nan sau 10 da muke zaune, sun lunka ƙasar nan sau 10 da muke zaune a kai, wasu fiye da haka ma. Duk suna nan cikin sararin samaniyan nan. To banda su kuma sai a wuce can gaba, a je wurin ta biyu, a je ta uku, a je ta huɗu, a je ta biyar, a je ta. To sannan kuma ga wani abu ya kawo ana. Qul man rabbus samawati sab'i, waye ubangijin sammai guda bakwai? Sannan kuma wa rabbul arshil azim, wane ne kuma ubangijin al'arshi? Kaga sammai daban, al'arshi daban. Saboda ka al'arshi ba yana cikin sararin samaniya zaune ba ne. Al'arshi shine wani iko na Allah da ya zagaye komai da komai. Kinaya ne akan mulkin Allah da komai, shine arshi. Kamar ka ce abin nan kujera ko gadon mulki misali. Gadon mulki amma ba na zama ba, wanda ake zauna a yi mulki a kai ba. Misali, an yi lokacin da ƙasar Rum, daular Rum take mallaka bisa kujeran Rum, gadon Rum shine yake mallakar Libya da Misira. Yake har Libya da Misira, har kan iyaka, har zuwa India, har wani yanki na wannan ƙasashen na Afirka, duk India, duk ƙarƙashin mulkin Rome, Romawa yake. Gadon sarauta ɗaya, arshuhu shi wannan sarkin Rum ɗin shine yake abin nan. Ai kaga ba kujeran ba ko ina take ba ko? Ba ko ina ne, kowane gari da Misira da Libya da ko ina, a'a, ikon sama na haimanan sa baki ɗayanta. In mutum ya ce kuma Allah ta'ala na nan saman bakwai, sai mu ce kai ka jiwo. Don Allah ta'ala ba a yi mai mahalli.
In ka ce Allah na da mahalli, to dole sai ka samar da wasu abubuwa. Na farko sai ka samar da cewa sama aka fara yi ko Allah ne ya fara samuwa. Wa ya fara samuwa cikin biyun? Sai da sama ta samu sannan Allah ya samu, ko sai da Allah ya samu sama ta samu? Sai ka warware wannan matsala. Sai ka warware matsalan cewa to tunda Allah yana sama, to dole yana da jiha, daga gabas yake ko daga yamma ko daga kudu ko daga arewa. Sai ka warware wannan matsala. Wannan duk sifofi ne na ɗan adam da halitta. Halitta ke da wannan. Ko yanzu wata muna iya cewa yana nan cikin sama ta kaza, ko mu ce sama ta biyu ko ta uku misali, ko wani mai kama da haka. Kaga mun masa mahalli. Yauwa. To shi ma Allah yana nan cikin sama ta nawa ne zaune? Sannan kuma al'arshin nan da ake magana alal arshistawa, ma'ana ya mamaye dukkan iyakan mulkinsa. Yana da iyakar mulkin Allah, shi ya bar kansa sani. Komi na mulkin Allah yana ƙarƙashin al'arshi, ma'ana arshuhu ikonsa, ikon Allah ta'ala. Saboda Allah ba bisa gado yake zaune ba, kamar da wasu suka ce tauhidin suna abin nan, tauhidin mujassima su ne masu yi ma Allah gangan jiki, wanda suka mai da Allah gangan jiki. Shi kuma Allah ya tsarkake kansa, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ba wani abu da zaka yi tunani wanda ke kama da Allah ta'ala. Saboda haka Allah ta'ala mulkin sarki, wani ya tambayi Imam Ali, kana ganin ubangijin da kake bauta mawa? Zibil ne sunan mutum. Yace ya Zibil, ya zan bauta ma wanda bani gani? Ba na ganin shi da idanu, amma ina ganin shi da idanun imani. Idanun imani su ne suke ganin Allah ta'ala mulkin sarki.
صلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Idanun imani ta wajen athar ɗin Allah, athar alamomin samuwar Allah. Ta hanyar alamomin samuwar Allah tana ake gane samuwar Allah mafi sarki, kuma shi ɗin ne. To ka tambaye su ka ce waye ubangijin sammai bakwai, waye kuma ubangijin al'arshi al'azima mai girma? To abin nan ɗinsu, fidira nature ɗinsu zai ce sai ƙulu na lillah, za su ce Allah. Afala tattaqun, to ba ku jin tsoro? Ba ku jin tsoron ya ɗauki fansa ko ya ɗauki matsaya ku sa masa gunki ko itace ku ce shine abun bauta, ko tare suke da Ubangiji? Ba kwa jin komi? To sai ce kuma qul man biyadihi.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Qul man biyadihi, na'am.
سيقولون لله.
Qul fa anna tusharun.
قل فأنا تسحرون.
Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in, cewa ne ke da mulkin komai da komai? Alamul mulk, alamul malakut. Tunan sai amfani da malakut. Alamul mulk wanda ke da mallakan duk duniyar nan da muke zaune cikinta, da abin da muke gani da wanda ba mu gani, da wanda muke taba da wanda ba mu taba, da wanda muke ji da wanda ba mu iya ji, duk yana ƙarƙashin alamul mulk. Alamul malakut duniyar da ba wannan ba, kuma duniyar mala'iku suke zaune, duniyar da za ta zo nan gaba ta barzahu da lahira da wuta da aljanna, wannan duka alamul malakut kenan. Allah rai. To sai amfani da malakut din domin abin nan wakiltan sauran. Qul man biyadihi malakut a azamul mulki, wane ne yake da babban mulki? Wa ta'u lil mubalaga, wannan malakutu ɗin nan da aka sa malakut dan mubalaga ne, kai matuƙa cewa Allah ta'ala shike da komai da komai. Man biyadihi malakutu kulli shay wala ahada yamliku ma'ahu shay'an hatta anfusuna hiya mulkun lillah wa laysa lana. Har kawukan mu ba namu ba ne, rayukan mu ba namu ba ne, ko namu ne? A mutum in nasa ne sai a ce to shekaru yaushe zaka koma? Eh mana, mutum yana tunanin nasa ne, ransa nasa ne, sai a ce to yaushe zaka koma? Sai dai mutum ya ta guri ko tambayoyin da muka ta yi ba amsa har yanzu. Mun yi ta wannan tambayoyin ba amsa. Cewa wa ke so ya daɗe? Akwai wanda bai so ya daɗe? Wanda bai so ya daɗe ya ɗaga hannunsa. Hatta ta ba wanda ya ɗaga hannunsa. To kowa na so ya daɗe kenan.
To tambaya, zuwa yaushe? Kamar nan da shekara 50 yayi? Wani ya ce a ƙara. To wannan neca ce, wato ta wannan ma mutum zai iya gano samuwar Allah. Ta wannan kawai mutum zai iya gano samuwar Allah. Wato akwai dawama. In ko da babu dawwamamme baka jin kana son dawama. An lura? Ashe kana hankoronka shine kana tafiya ne zuwa ga wani wanda yake da'im, dawwamammen da bai karewa. Shi yasa ranka take son kai ma ka dawwama ka daɗe, saboda akwai dawwamamme. Me yasa kake son mai kyau? In ka ga wanda ya fi shi sai ka aje ka ɗauka shi, in ka ga wani sai ka aje ka ɗauka, in ka ga duk wani mai kyan da ka gani sai ka aje ka ɗauki wani. Ashe akwai mai kyan da ranka ke hankoro har yanzu bata kai gare shi ba. Me yasa kake son wadata? Saboda akwai alganiyul mutlaqu, akwai wanda ke da wadata da ba ta da iyaka. Shi yasa kake son wadata. Shi yasa ko nawa ka san baya isa ka. Kawai daga wannan fidira din zaka yi tabbatar cewa lalle akwai Allah. Domin da babu wannan dawwamamman baka tunanin dawwama, da babu wadatuwa da baka son ka wadatu. Yanzu kana son ka shekara ne nawa ne nan gaba kamun ka tafi? Yanzu misali in muka ce bisa kaddarawa, ba haka ba haka ne, amma kaddarawa ce, duk abin da ka ɗiba shi za ka yi. Shekara nawa za ka ɗiba? Sai da ga an yi shuru ana ce.
Ƙara ma lafiya.
Saboda me? Saboda Allah ta'ala dawwamamme ne, samamme dawwamamme. To shi yasa bisa fidiranka da halittan da ya maka kake so kai ma ka dawwama. Wane ne yake so ya yi kuɗi, ya samu kuɗi da yawa, ya mallaki gidaje, ya mallaki gonaki da motoci da kaza da kaza da kaza? Ko akwai wanda baya so ya daga hannunsa? To kaman miliyan nawa in ka samu ka ba samu daga nan? Kaman biliyan nawa? To me yasa kake so ka zama mawadaci? Wadatar da baka da buƙata, saboda akwai mawadaci wanda ya halicce ka. Gani alganiyul mutlaq, shi kake hankoro, shi kake hari. Tunda nafs tana koma zuwa ga asalinta ne. Wa nafakha fihi min ruhihi. To wannan ruhu din na Allah da ya hura wa dan adam bai da ƙarshe, yana da farko amma bai da ƙarshe. To shi yasa dan adam ke hankoro ya cimma wannan, wato ainihin matsayi din. To kaga muna so mu daɗe, muna son wadata, muna son kyakkyawa, abu mai kyau, muna son abubuwa masu kyau. Shi yasa mutum ko an aura masa matan garinsu ko matan unguwarsu ko abin nan, don ya ga wata kuma sai je na so. Me yasa? Saboda wannan nature din ta son kyau. Ko kuma ya ga wani gida mai kyau, in ya ga wani sai ya ji ya fi son wancan fiye da wancan, ko ya ga mota mai kyau sai ya ga ya fi son wancan da wancan. Daga nan a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, har sai ka iske baya da iyaka. Bukatarsa tana ƙurewa ne kawai. Yaushe ne mutum zai wadatu ya samu nutsuwa? Radda ya samu Allah. Radda mutum ya yi idiraki ya samu Allah. Radda mutum ya samu Allah sai ya ji duk waɗannan abubuwan tarkace ne, baya ma buƙatar labarinsu. Wannan kuma shine ɗabi'an annabawa da manzanni. Ɗabi'an annabawa da manzanni duk ba su ganin komai a matsayin komai, saboda sun samu komai, sun samu Allah. Radda mutum ya samu Allah, ya tabbata cewa lallai tare yake da Allah kuma Allah na tare da shi, to duk ba wani abin da ke burge shi.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Ba abin da ke burge shi. In ma ka tara masa tarkace ma sai ya gudu ya bar su, ya bar tarkacen. An yi gobara a Misira wancan shekarun wani bin sai Hassan al-Basri ya fito da gidansa da shi sai Qur'ani ga hannu yana cewa fazal mukhaffifuna. Gidaje na ta konewa yana cewa masu sauƙin kaya sun rabota ko lahira. So bai da komai sai Qur'aninsa. To ba shi kenan ba. Mutane na ta ƙoƙarin fito da kaya, shi kuma bai da komai sai Qur'aninsa. To ya samu Allah, me yake tarkacen, me yake nema kuma? To ka gani. Fazal mukhaffifuna, masu sauƙin kaya sun rabauta. To ta wannan fidira taka kawai kai dan adam, to ta isa ka san akwai Allah, ta nuna maka samuwar Allah madaukakin sarki.
Saboda mene? Saboda Allah ta'ala da babu shi da babu kai. Ko? Da Allah baya da ilimi ba za a samu mai ilimi ba. Saboda faƙi da shay'i la yuti, wanda baya da abu ba zai iya bayar da shi ba. Haka ne? Idan Allah bai da ilimi to ba zai samar da mai ilimi ba. Idan Allah baya da iko to ba zai samar da mai iko ba ya dafa masa. Idan Allah baya da kyawu ba zai iya samar da mai kyakkyawa ba. Shi yasa in aka kaga abu mai kyau ce subhana subhana binan subhana man khalaqal jamala wa huwa jamilu. Tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci wannan kyawa, shi kuma ya fi wannan kyawu. Gani? Wa huwa jamilu. Subhana man khalaqal jamala wa huwa jamilu. Tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci kyau, shi kuma kyakkyawa ne. To haka kuma gina, wadata, sauransu. In bai da wadata ba zai yi mawadaci ba. Ko ba lura ba? In mutum ya ce a'a babu shi, ai kaza ai kaza da sauransu, to shikenan, ai kai yanzu kana da kudura daidai gwargwadon da aka baka, kana da irada, ce kuɗi yanzu ka zama mai kuɗi, ce wadatau ka zama mawadaci, ko ka canza kama ka ce kyakkyawa sai kawai a ganka da kyau. Haka ne? To me yasa kai baka iyawa? Saboda mai kudura ya riga ya gama aikinsa. Kullu yawmin huwa fi sha'an, ya gama aikinsa. Allah ta'ala ya ce wane ne ke da wannan mulkin? Wa huwa yujiru, ko haka ne? Wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, shine yake ba da mafaka, ba a bashi mafaka. Allah ne ke ba da mafaka. Duk inda aka gudu tsoro ya kai tsoro. Na John Clinton, Mr. Clinton, shugaban America na shekarun baya, da aka yi wata gagaruman ambaliyan ruwa, ya je ya zagaya cikin jirgin sama, ya zagaya ya zagaya, sai ya sauko inda ya sauko, yan jarida suka zagaye shi. Excellency, me zaka ce? Me zaka ce? Ya ce wannan abin ba mai iya gyara wannan abin sai dai Allah maɗaukakin sarki. To ina technology, ina ƙarfi, ina super power America, ina waye, ina waye, amma sai gashi ya sakarwa Allah. Shi ma lokacin Trump ai an yi wata irin wannan girgizar ƙasa a wata jiha. Shi ma suka fawwala ma Allah kawai suka kira dole. Duk suka mance da technology ɗin da hikiman da fanɗaran da girman kan, suka ce Allah kawai. Saboda yana nan mutum na jin shi cikin fiɗararsa. Huwa yujiru wala yujaru, shi yake tseratarwa, yake ba da mafaka, shi ba a bashi mafaka, ba a tseratar da shi. Yagisu man yastajiru bihi wa yamna'uhu min kulli qawiyyin. Allah ta'ala ke kare dukkan wanda ya fake a wajensa, yana kare shi daga dukkan mai ƙarfi. Mai ƙarfin nan kowane ne, guguwa ce, iska ne, wani aljani ne, wani mugun mutum ne, wani kwani, duk Allah ta'ala kawai ke iya tseratar da mutum. Bal wa min ahli al-ardi was sama, kai mutanen sama da ƙasa ma, mazauna sama da ƙasa, mujtami'ina wala shay'a itlaqan yagisu ahadan wa yahmihi min Allah. Ba wani wanda ke iya kange kansa daga ikon Allah, ya ce shi yafi ƙarfin Allah ya hukunta shi, la a duniya wala a lahira, babu wannan mutum. In arada bikum darran, in Allah ya nufi ku cutu, ba abin da zai hana. To sai ka tambaye su, ce ka ce in kuntum ta'lamun, in kun sani, sai yaquluna lillah. Shi ma zaka ji sun ce Allah, Allah ne, na Allah ne, Allah kada ke da wannan sifa. Qul fa anna tusharuna, to ya aka ɗauke hankalinku, ya aka janye hankalinku sai kuna bautar gumaka, ya kuke kawo wani Allah a cikin lamarin Allah, ya kuke gudun Allah kuna dogara ga dabarunku da hikimominku? Me yasa ba ku maida ma Allah komai da komai in dai kun san wannan na Allah ne? Bal atainahum bil haqqi.
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Haqiqa, bal haqiqa atainahum bil haqqi, mun zo musu da gaskiya. Abinda muke gaya musu shine gaskiya. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo yana karanta musu na alqur'anin nan da yana nuna musu da hankulansu shine gaskiya. Atainahum bil haqqi wa innahum lakadhibuna, ƙarya suke. Ko sun ce Allah, to me yasa ba su bauta ma Allah? Ko sun ce na Allah ne, to tauhidin nan nasu ba gaskiya ba ne, ba na gaskiya ba ne.
Bayyanahu wa awdahnahu bil hujja, mun bayyana mun fito da shi fili da hujja albalighatil adilla, wadda ta kai matuƙa wurin dalilan da muka kawo masu ƙarfi, alqati'ati na yanke, hatta asbaha kanuri shamsi, har ya zama kamar hasken rana. Samuwar Allah ta zama kamar hasken rana. Kai ba ma mai inkarin samuwar Allah gaskiya, saboda Allah ta'ala ya kore wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Mutanen Fir'auna haka Allah ya ba da shaida su, haka kuma sauran mutane suke suna inkarin samuwar Allah, sun yarda cikin zuciyarsu akwai Allah, amma suna inkarin samuwar shi ne saboda girman kai, kar a ce sun gaza. Ba na ba ku yaushe ne muke karatu nake baɗin wani masani a tarayyar Rasha ne, na gan shi ana fira da shi ne, masani masu ilimi. Shi ne sai ɗan jarida ke tambayansa cewa me ya sanya to wa'annan bincike da kuke da abubuwa da kuke magana a kansu, me yasa ba za ku haɗa da Allah ba? Zai ce ai in mun ce Allah to ilimin mu ya faɗi, saboda Allah ya fi ƙarfin kowa kuma lalle akwai shi. Haka abin da yake cewa kenan, yace wani ya faɗi iri irinsa masu sana'a irin tasa, ya wani bai mutu ba sai da ya tabbata akwai Allah, wani bai mutu ba sai da ya tabbatar akwai Allah, wani bai sai da ya tabbatar da samuwar Allah. Saboda haka idan muka ce Allah ke yin komai ba science ba, to science ya faɗi. Saboda haka science ya ji kunya, masu ilimi sun yi rinjaye, masu cewa Allah din sun yi, masu addini sun yi rinjaye. Yace su ba za su yarda a rinjaye ilimi ba, ba za su yarda a rinjaye science ba. Saboda haka komai sai sun yi bincike, science ke yin komai da komai. Amma daga baya sun zo sun yarda su cewa akwai Allah samamme ne. Yuri Gagarin wanda ya je cikin wata, wanda ita Rasha ta harba shi 1960 ko 9 ne, wannan dan tsakanin ya je cikin wata ya dawo, wanda dan adam ɗin da ya fara hawa cikin sararin wata ya dawo, yana ana fira da shi yana zagayawa na ya ce bai taɓa sanin tun da daular ta communist ce ba sai da akwai Allah. Ya ce amma shi lalle ya ga akwai Allah, ba yadda za a ce ba Allah, kai dai ba mu san shi ba, haka ya ce, amma akwai Allah, akwai Allah. To shine sai shi shugaban ƙasar na wannan lokacin sai ya sa aka kira shi, aka yi magana da shi, aka ce an ji kana talakcoci kana cewa akwai Allah, ka je ka gano athar ɗin cewa lalle akwai Allah, ba zai yi a ce ba Allah ba. To idan baka canza wannan ra'ayin ba kwananka ya ƙare. Sai ya biya sake laccoci ya ce ni na hau sararin samaniya ina ta son in ga ina Allah yake, ya kai ƙarshe dai ba Allah gaskiya. Yuri Gagarin. Sir James Gilding, masanin taurari ɗan Ingila, yana da madubinsa telescope na hangen taurari. Ya hanga, ya hanga, ya hanga, kai ya ga yadda taurari ke iyo suna ninkaya cikin sarari ba mai karo da wata, kuma kowace na fidda haske daban da ɗan uwarta, wannan ta nan, wannan ta nan, kuma ba su karo, miliyoyi ga suna. Sai kawai ya kwafa goshinsa ƙasa ya faɗi ya ce girma ya tabbata ga wanda ya samar da wannan, ko da ban san shi ba.
على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Girma ya tabbata ga wanda ya samar da wannan, ko da ban san shi ba. Saboda haka shi nake cewa to wai da Allah mu yanzu kamar mu yanzu nan, me yasa za a ce mana wai abin da muke na tafiyar da rayuwar mu ba Allah ba addini, ma'ana wai mu ba ruwanmu da addini, addini daban rayuwa daban. Saboda haka kar mu haɗa addini da rayuwa, saboda haka ba addini. Amma ga wani mutum ya zo kusa da mutuwa ya ce akwai Allah, sai da ya ƙura iliminsa ya zama profesa, ya zama ƙwararre gwani, ya kuma tabbatar da samuwar Allah sannan ya bar duniya. Ko da bai imani da shi ba, amma ya tabbatar da samuwarsa. Amma mu tun firamare sai a ce mana wai ba ruwanmu da addini. Mai bincike binciken nan na Ingila, wannan miskinin na wani abin nan, haka da yake dukunkune yake cikin abin a tura cikin keken abin, amma yana da basira da ƙwaƙwalwa ta ban mamaki da kirkire-kirkire da hasashen abubuwa daban-daban. Bai mutu ba sai da ya tabbatar Allah samamme ne. Diyar Lenin, an san Lenin ko shugaban Rasha ne wanda ya jagoranci kwaminisanci, aka yi juyin juya hali na kwaminisanci, ta ce bai mutu ba sai da ya haka da yatsansa guda yana cewa yana nuna Allah ɗaya ne.
Akan gadon gawarsa. Kuma ta je yana muimui da baki, bata gane me yake cewa ba, amma ta ga ya nuna yatsansa yana muimui da baki, amma bata ji takamaiman me yake cewa ba, saboda rayuwa ta yi nisa. Wani ɗan leƙen asiri na Rasha wanda ya gudu ya tafi Burtaniya shekaru kamar 10 da suka wuce ko 10 sha kaɗan ya tafi, wanda guba suka bashi ya sha. Bayan duk ya gama barnar da ɗan KGB ne, ɗan ƙungiyar leƙen asiri ne na Rasha. To sai suka gano ya ci amanarsu, shine suke neman shi, suka sai ya gudu ya tafi Burtaniya. To ai musulmi suka yi mai sallah ƙarshe. Ya yadda akwai Allah. Ya gama communist ɗin ya ƙare, ya yadda akwai Allah. Abubuwa da yawa ga su nan. A gani? In ba Allah ya za ka kai magana, ya za ka kai bacci, ya za ka kai motsi, ya za ka kai, ba abin da za ka iya yi in ba Allah, ba abin da za ka iya yi. To shine ce mun zo musu da hujjoji bayyanannu kaman hasken rana, wa innahum lakadibuna, ƙarya suke cewa in an ka ce abin nan waye halicci sama, su ce sai ya qurun lillah, wake da ƙasa sai ya qurun lillah, man rabbul arshil azim ya sai qurun lillah. Yace wannan duk ƙarya ne, da baki ne, da baki ne. In gaskiya ne su zo su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wal i'tiraf billah la'anna al imana amalun kulluhu. Don menene imani? Aiki. Saboda idan da imani to ku yi aiki, aikin ku ya gwada. Wala imana la amala ilman bi annahu la aina wala athara li hadha al-i'tiraf. Saboda ka ba imani in ya zama ba aikin da ya nuna samuwar wannan imanin, babu imani. Wal i'tiraf wa li hadha al-i'tirafi wal iman fi a'malihim, a cikin ayyukan su duk ba alamun imani. Wa bi hadhihi takunu al-aya wadihatu dilala, wannan aya ta fito da komai ala anna man yadda ila imana billahi, duk mutumin da ke da'awan yayi imani da Allah, wa yusirru ala ma'asiyati, amma ya nace akan sabo, fa huwa munafiqun yakdhibu ala Allah. Wannan aya ta kare ta mutum. Duk mutumin da ya ce shi ya imani da Allah amma yana sabo, ya ci gaba da sabon Allah, ƙarya yake, bai imani da Allah ba. Daidai yake da magana wa'annan mutane. Wa'annan mutanen duk abin da ka za su ce Allah, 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 amma da gaske ne aikinsu ya gazgata, aikinsu ya ƙaryata. Sun ƙi su yarda da manzon Allah su yi ibadodi tare da shi, saboda haka sai aikinsu ya ƙaryata maganarsu. Sake a ƙarƙashin wannan aya, duk mutumin da ya ce ya yarda akwai Allah amma yana saban Allah, to munafiki ne. Wannan shine ma'aunin da mutum zai riƙe akan kansa ya ga cewa shi ko munafiki ne ko mumini ne. Ba sai wani ya ce masa ba, ba sai wani ya ce Zaidu munafiki ne ba. A'a, shi da kansa mutum da kansa ya riƙe wannan ma'aunin da wannan aya ta ba da, zai gane cewa in shi munafiki ne zai sani, in shi mumini ne zai sani. Ya kan magana kenan. Ka gani? Bal atainahum bil haqq wa innahum lakadibun. Mu muka zo musu da gaskiya, ƙarya suke da suke cewa Allah Allah. Allah rai. Yanzu mutum in aka ce wa ya gina wannan ganuwa ko badala, badala suke cewa ko ganuwa, wa ya gina wannan ganuwa? Ce sarki ne. To na'am, ga ka cikin ganuwan sarki ne, amma kana jin tsoronsa? Baka jin tsoron saboda baka ganin shi, baya nan kusa da kai ko? To bai da bambanci da wa ya samar da ƙasa, wa ya samar da Allah ta'ala, amma baka jin tsoron Allah ta'ala, baka jin yana ganin ka ko yana tare da kai ko ya isa ya sa ka. Mutum bai da akwai Allah ba kenan. Wanda suka san akwai Allah, sunansa kawai in an faɗa kyar ma suke. Wannan akwai ɗan cikin ƴaƴan shehu wannan sunansa Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamar labiyar Hamati, cikin ƴaƴansa Muhammad Tukur, akwai wannan sunansa Muhammad Tukur sunansa, cikin ƴaƴan Shehu Mujaddadi. Shi majazubi ne, in aka ambaci sunan Allah sai ya suma, sai ya suma, ko na karatun aya ko sai ya suma, sai kuma ya farfado, saboda jazaba zuciyar ta riga ta sadu da mahallin, ta sadu da mahallin. Kaman ka ɗauko positive da negative ka haɗa, in ka ɗauko jan waya da baka in ka haɗa, me zai faru? To haka ne, ya je mahallin, saboda haka da an ambaci sunan Allah sai ya shocking ya kama shi. Farkon harkar nan ba sani ba, Malam Amur ko zai iya tuna wani ɗan uwa a Zaria ana ijtima, wani ana cikin karatu ko aya ko sallah ko sai kawai ya fasa ƙara. Ka tuna da shi wani ɗan gajere ko mutumin ina ne, Allahu a'lam. Majazubi shi ma sai fasa ƙara. Saka jama'a, Allah samamme ne.
Ba wanda yake inkarin Allah, amma dai sanin mu da Allah ya tashi daga na al'ada. An lura? Ya za a yi sanin mu da Allah ya tashi daga yanzu dai sanin mu da Allah na al'ada ne. Iyayenmu na faɗa, mu muna faɗa. Gari na faɗa, muna faɗa. Ya za a yi mu tashi daga sanin mu na al'ada ya zama sani ne na haƙiƙa? Sai mun zama muna yawan ambatan Allah, ko karatun Alƙur'ani, ko zikiri, ko yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai mun zama muna kamewa daga sabo. Muna kamewa daga sabo. Sannan muna yawaita zikirin Allah ta'ala, muna yawaita karatun Alƙur'ani. Sai mun zama muna raya darare, sai mun zama muna azumin muka wanda za su sa ita nafsu ɗin ta surmiyo, ta karyo wa Allah dole. In ta ji yunwa, ka san rai in ta ji yunwa sai ta karyo, ba da ta iya. To sai mun zama muna irin waɗannan abubuwa ɗin. Wannan su ake ce ma riyadat. Yawaita azumin muka, yawaita zikirori, yawan sallar dare, yawan azumin muka, yawan ta zikiri ko da wani lokaci. To anan ne zaka ga ko wani ɗan uwa da muka je da shi ijtima nan foli, lokacin muna zuwa ijtima foli lokacin nan. To malam su malam Amadu za su iya tunawa su lokacin. Ba zan faɗi sunan shi ba, na san zai ji ni. To shine sai duk bayan sallah asuba haka sai kowa a bashi dama sai mu a yi zikirori kamar rana ta fito. Ba mu kwanta sai rana ta fito. To ana ta zikiri, an kwana sallah, an yi jam'i, lokacin jam'i muke. An yi jam'in sallar dare har tun 2 na dare har gari ya waye. An yi sallah asuba, an ba da dama a je a ɗan yi zikirori kamar rana ta fito. Kawai sai mu na ji shi yana kwarara. Ba zan ce mashi ihu ba. Wato tun yana zikirin da baki tsakaninsa da shi da kansa, sai gashi yana zikirin duk duniya na ji. Ya Allah, ya taɓo wajen. In ya je zai je ya ce zai tuna wannan. Zai je wajen shi na dafa shi na wannan ɗinsa. Zai samu ya ɗan nasu. Ya ce, yanzu na aka saita shi. Ya fice kawai. Saboda yawan zikiri da wayannan su zai sa mu san Allah sanin da ya kamata mu san shi. Amma yanzu galibin mu sanin mu na al'ada ne. Sanin al'ada muka yi ma Allah. Iyayenmu na faɗa, kakanninmu na faɗa, yayyunmu na faɗa, mu ma mun girma muna faɗa. Mun gada ma 'ya'yanmu ma duk suna faɗa. Wannan sanin al'ada sunansa. Amma sani na hakika fa sai an kusanci Allah ɗin a san Allah. Kowa kuma zai samu ma'arifansa da Allah daidai gwargwado. Daidai gwargwado. Wani kaman farauta ne, kaman farauta a daji. Mutane za su shiga da ganguna ana ta neman farauta. Mutum kamar 100 su shiga daji. Wani ya kamo bera, wani ya kamo gada, wani ya kamo barewa. Wani ya fito bai samu komi ba. Haka ne? To haka yake. Shi ne. Allah ta'ala ya ce mattakhadha Allahu min waladin.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون.
Mattakhadha Allahu min waladin. Allah bai riki da ba, ba wani Allah wannan da da Allah ya riƙa. Ka san cewa al mala'ikatu banatullah ko? Yau mala'iku ƴaƴan Allah ne, haka suke cewa ƴaƴan Allah ne mata. Allah ta'ala ya tsarkake kansa, mattakhadha Allahu min waladin, Allah bai riki da ba. Wa illa in kau Allah na da ɗa, lakana huwa mutawallidan an gairi, to shi ma ko haihuwarsa akai. Haka ne? Yawwa. Da shi ma kaga zai zama haihuwarsa akai. Saboda haka shi ma sai ya zama yana da, ya haihu. Sannan haihuwa alama ce ta ajizanci. Me yasa mutum yake so ya haihu? Saboda gaba. Radda ya gaza. Mutum zai shekara 80, 90, ‘ya'yansa suke ji da shi, ko ba gaba ne? Alama ce ta ajizanci. Allah gajiyayye ne? Allah ba gajiyayye ba ne. To me zai sa ya riƙi ɗa? Shi haihuwa alama ce ta ajizanci. Saboda mutum yana son tallafi, yana son, sannan kuma yana so haihuwa so ne na ci gaba. Shi yasa mutum kan sadaukar da komai nasa saboda ɗansa. Ya kashe masa kuɗi ya karatu, ya kashe masa kuɗi ya masa gida, ya kashe masa kuɗi ya sai masa mota, ya kashe masa kuɗi ya ciyar da ke ka.
Saboda kansa yake, kaman kansa yake ginawa, yana gina kansa ne. Radda baya nan ɗan zai ci gaba, ko ba ka ba ne? Yawa zai ci gaba a madadinsa zai ci gaba. To Allah na tsoron karewa, ballantana ya zama yana son ya ci gaba. To Allah ba ya karewa. Shi yasa ma ya kira kansa ahad, bai ce ma kansa wahidun ba. Qul huwallahu ahad, wato wanda ya fi ɗaya ɗayantuwa. To in ka ce wahid dole ka nemo sani, in ka ce ɗaya dole ka nemo na biyu, amma in ka ce ahad ba wanda za ka nemo kuma. An gama lissafi, ƙololuwan ahadu, ƙololuwan lissafi.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mattakhadha Allahu min waladin, Allah bai riki ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma ba wani Allah mai kama da shi. Yau bai da nazir, nazir shine kini, kama a ce sarkin gari kaza da sarkin kaza, sarkin gari kaza da sarkin kaza, ba wanda ke ƙarƙashin wani, kowa zaman kansa yake, amma dai wannan mai kama da wannan ne. To shi Allah ba haka yake ba. Ya Allah ba ya da kini, kini in ji Hausawa, wato mai kama da shi. To shine ke cewa ba ya da wannan abin nan din. Wa ghairuhu bitanasulil ma'rufi, ko dai zama da tanasuli, wani ya haifi wani, wani ya haifi wani, har shi ma aka haife shi, sai shi ma ya haihu. To Allah ya koro daga wannan. Aw bin nasha'i, ko da faruwa, ka tawalludin nabati min alhabbi, kamar da za a jefa ƙwaran alkama ƙasa ta tsiro da tsiro ta samar da sauran alkama. To duk Allah duk baya cikin wannan, duk wannan tsarin ba tsarin Allah ba ne. To wannan kenan. Wa ma kana ma'ahu min ilahin, ba wani ubangiji kuma wanda za a ce shi ma mai kama da Allah. Idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa, in kawo haka nan ne to da an yi rigima. Kowane Allah zai ke ci nasa mamlaka din. Wannan ya shike mulkin gabas, wannan shike mulkin yamma, ko wannan shike mulkin ƙasa, wannan shike mulkin sama. Ko yauwa, kuma kowa ikonsa daban. Da gaske ikon yanzu daban-daban ne? A'a, ƙarfi ɗaya ne ke tafiyar da komai. Yauwa, komai ƙarfi ɗaya ne ke tafiyar da komai. Shine Allah maɗaukakin sarki. Shi ke kawo yanayi ya tafiyar da shi, shi ke kawo ruwa, shi ke kawo bazara, shi ke kawo sanyi, shi ke kawo snow, shi ke kawo iska da guguwa, shi ke samarwa, shi ke rasarwa, shi ke arzitawa, shi ke talautarwa, shi ke komai, shi ke ba da lafiya, shi ke sa ci, komai shi ke. Shi kaɗai ne, ba kowa sai shi. Da akwai, da an samu rigima. Shi ne ya ce idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, kowane ubangijin zai ke ci nasa mulkin ya kama gabansa. Ba ma haka nan ba, wala ala ba'dhum ala ba'd, da wani yayi ƙoƙarin mamaye wani ya hada da daular shi. Ba Rasha yanzu tana ƙoƙarin mamaye Ukraine ba? To me yasa? Kowa da kasarsa. NATO da America suna ƙoƙarin su ga bayan Rasha, ko? Yau shi ne siyasa suka kunna wutan ma yaƙin Ukraine din ai. Kowane na so Palestine yanzu misali, Isra'ila na so dole sai ta dankarawa 'yan Palestine ƙarfin ikonta a kansu, dole su zauna ƙarƙashinta. Wala ala ba'dhum ala ba'd. Me yasa 'yan mulkin mallaka suka zo ƙasashen mu? Shine wannan. Wala ala ba'dhum, kamun 'yan mulkin mallaka su zo ƙasashen mu akwai sarakuna, akwai dauloli, akalla mu na inda muka sani. Akwai daular Shehu Usman Dan Fodiyo, akwai daular Borno, akwai daular Benin, akwai daular Oduduwa, akwai daular gabacin Najeriya. Daulo ko da su ba haɗe suke a matsayin daula ba, ciccire suke. An lura ai. Tamas wala ala ba'dhum ala ba'dhin, sai suka yi haimana suka zo inda muke suka mamaye mu. To da wannan abin da muke gani na tafiyar da duniya, da Allah guda biyu ne haka zai faru. Wani zai fi ƙarfin wani ya ƙwace mulkin wani ko yanko cikin mulkin wani, ai ta rigima. Wala ala ba'dhum ala ba'dhin. Law ta'addat al-alaha lam farda kullu wahidin minhum bi juz'in min al-kawn, da kowane zai balli nasa kawun din. Lahu hududuhu, ya tsaga kan iyaka, wa khasa'isu, ya ce kuma ga irin yadda zai tafi da mulkin sa. Ma anna nizamu wahidin fal khaliqu idan wahidin. Kasantuwan tsarin iri ɗaya ne kuma muna ganin yana tafiya ba matsala, to mun tabbatar cewa wanda ya samar da shi ma guda ɗaya ne. Shi ma guda ɗaya ne. Idafatan ila tanahur wa tanazu', banda ma wannan cewa kowa da nasa, to za a samu tanahur, wato nuna yatsa da kuma hayya hayya tsakanin wancan da wannan. Abin da yake faruwa kenan.
Da ƙasa da ƙasa, da sarki da sarki, duk tun tarihi ya nuna haka nan. Sarki wane ya mamaye ƙasan wane, sarki wane ya kwaci haka ne haka. Walau kana shay'un min zalika la fasadatil ardu was sama, in ko aka samu wannan duk ƙasa da sama za ta hargitse, komai zai hargitse. Allah ta'ala mulkin sarki yake cewa subhanallahi amma yasifuna. Allah ya tsarkaka daga sifofin da suke sifanta shi na cewa shi mala'iku 'ya'yan Allah ne ko Allah shine kaza. A'a, Allah shine Allah, ya tsarkake kansa. Alimul ghaibi, daga cikin sifar da yake bantu da ita. Na'am.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Alimul ghaibi wa shahada, masanin bayyane da ɓoye. Abin da yake bayyane Allah ya san shi, wanda yake ɓoye ma Allah ya san shi. Kai wannan takasimin kamar da Imam Ali alayhi salam yake faɗa, takasimin namu ne don mu gane. Kowanne mu nan na da gaibu, kowanne na da gaibu, amma ba wanda ya san gaibun wani, ko sai shi ya san gaibunsa. Haka nan ne. Yanzu me ka baro gidanka ko ɗakinka ka sani, gaibu ne gare ni. Ban san me ke ɗakinka ba, ban san me ke aljihunka ba ma nan ban sani ba. Sau kaga gaibu kenan ni gare ni. Abinda ka fito da shi fili na gani shahada kenan, bayyane. Wace riga ka sa, me ke hannunka, me ka riƙe da wannan, kaga bayyane kenan. Abinda kuma ke cikin ɗakinka ko aljihunka wannan ba ni iya sani. To tambaya, shi ma Allah wurin shi haka nan ne? Shi ma Allah yanzu bai san abinda ka baro ɗakinka ba, bai san abinda ke aljihunka ba? Ya sani. Allah ya san abin da ke ɗakinka, Allah ya san abin da ke, ya ba annabawa labari, sun ba da labari. Shi yasa ma annabi ya zama annabi saboda na ba da labarin abin da zai zo. La yatikum ta'amun turzaqanihi illa nabba'atukuma bitawilihi qabla an ya'tiyakuma zalikuma mimma 'allamani rabbi. Yace ma mutanen kurkuku Annabi Yusuf alayhi salam, zan ba ku labarin abin da zai ce yau za a kawo muku kifi gasasshe mai kaza mai kaza da sauransu. Suka kifi, ya ce soyayyen kifi za a kawo muku kaza kaza da sauransu. Ya kuma tabbata haka nan ne. Annabi Isa alayhi salam, wa unabbikum ma takuluna wa ma tadakhirun, zan ba ku labarin abin da kuka ci. Kowa ya fito ya ce kai kaza ka ci gidanku saka fito, kai ma kaza ka ci. Wa ma tadakhiru, abin da kuka ɓoye gida, wa ya gaya mashi? Allah. Ashe Allah ya san gaibu, Allah ya san abin da ke ɓoye. Saboda gashi ya gaya ma wasu, sun sanar da wasu cewa kuma mutum ya ce haka nan ne. Wannan matan, wannan sunansa mijin Ummul Fadli, wanda aka yi da shi zai je kashe manzon Allah a Madina ko? To bayan an kawo shi wurin manzon Allah aka zaunar da shi, sai ana magana da shi. Ya ce, Safwanu, ka ji tsoron Allah. Yanzu da aka tada labari ana zanna ana tattaunawa ana cewa kai mutumin nan yayi mana barna a Badar, ya kashe mana manya, yayi mana kaza, yayi mana kaza. Me kace? Kace ba dan ƴaƴanka da matanka da iyalinka ba, da ka ɗauki nauyin ka je ka kashe mutumin nan, ko me za a yi ai. Wani ya ce ƴaƴanka da matanka duk suna kaina, guziri gashi, kama hanya ka tai. Ya sha ta dubu ya tafi Madina ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ya je kashe manzon Allah. Ya zo ce matarsa, kin ga wannan dunsan dinariyan, to shi nake da shi, in an kashe ni to ki raba ma ƴaƴana ki ku rayu akan wannan, in kuma na dawo ni na san yadda zan hukunta abuna. Da ya je suka kamo shi aka kai shi gaban manzon Allah. Manzon Allah tambaye shi ya ce, sadda kuka zanna kun wannan hira yaya? Ya ce eh an yi, amma kai wa ya gaya maka? Ya ce to ba ai bai ce an yi. Ya ce to mu je zuwa. Wannan dukiyar da ka bar mu matarka Ummul Fadl, kace ga dinari kaza nan awo kaza, in an yi kaza kaza da sauransu. Wa kenan? Ya yi shiru. Ya ce na tabbata kai manzon Allah, Allah ya gaya maka.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Saboda ba wanda ya san an yi, ba wanda ya san an yi. Daga shi sai matarsa suka tsara wannan, daga shi sai wanda suka tsara, ba wanda ya sani. Amma shi kai gashi ka sani, lalle kana tare da Allah, saboda haka ya yi imani, sai ya yi imani da Allah. Mutane na nan na jira ya dawo a ji bakin labari. Duk wanda suka ce ya kuka baro, a ce ai Safwan yana nan yana ta kwasa ilimi a Madina. Me kwasa mene? Ya musulunta ya zama yana ta kwasa ilimi, ya shiga cikin sahabbai. Wanda ya san gaibu ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma gaya ma wannan, kuma ya tabbatar da haka nan ne. Saboda haka alimul ghaibi shine Allah ta'ala, wa shahada, alimul ghaibi wa shahada.
To shine. Alimul ghaibi wa shahada fata'ala amma yushrikuna, ya ɗaukaka daga irin shirkar da suke masa. Sai Allah ta'ala ya ce qur rabbi.
قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Allah ta'ala ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam alƙawari zai taimake shi akan maƙiyansa, kuma za a azabtar da su, za a yi musu azaba. Shine yake cewa Allah ta'ala, to in bisa ikon ka ka nuna mani irin azabar da za ka yi musu, rabbi fala taj'alni fil qawmi zalimin, ka kafa ni cikin mutane azzalumai, ma'ana ba ni goyon bayan zaluncin da suka yi aka yi musu wannan azaba din, ba na goyon baya zaluncin da suka yi aka masu wannan azaba, ba na goyon baya, ba ni tare da shi. Saboda haka goyon bayan zalunci matsala ne. Manzo Allah yana kuɓuta daga goyon bayan azzalumai da zalun sun zalunci kawukansu, manzo Allah baya goyon baya. Rabbi in ma tureni ma yu'adun fala taj'alni fil qawmi zalimin, kaka sani cikin mutane azzalumai. Kuma Allah ta'ala ya ce wa inna ala an nuriya kama na'idum laqadirun, kuma muna da iko mu gwada maka abin da za mu yi musu, abin da muka tanada musu nan muna iya gwada maka shi, ka gan shi tun daga nan duniya. Manzo Allah ya ga wuta, ya ga zabaniyawa, ya ma gansu, ya ma gansu, kai ya ma je ran gadi, ya ga wuta, ya ga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da imani da wannan, ya ga wuta, ya ga aljanna.
Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Insha Allah mu ƙara ko mu tashi idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Nan ne kamata mu tashi ko? Nan ne wurin tashi insha Allah. Aya ta 96 kenan bi iznillah ta'ala.